Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Alhamdulillah, madaddari Allah zubo mini ilmomi. Zan yabo ga waliyullah wanda Rabbana ya ba komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Masanin kitabu a Qur'ani, fashin baki a alkai komi. Imam Mubinu a Qur'ani, ramzin ka ne mai kalamomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Sirri na Ahmad wal najmi da hal'ata ka haɗe komi. Mumini a kitabullah kai ne na ɗaya a mukamomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Dukkan walaya da walaya yana wajen Ali Ma'asumi. Kai ka fi kowa alƙalci a gaibu ka furta kalmomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Asalin falak ka wuce nasa, wane mutum a dukan umami. Ilimi na dukkan mutan farko da yanzu ka tare komi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Shi ne ya zan kofar birnin ilimin Muhammadu Ma'asumi. Ali malamin Jibra'ilu a sanda ya gasa kalmomi. Imam Ali sirrin Allah, mijin Batul masoyina. Sirri da Allah ɓoyayye cikin shi ne ya aje komi. Shi ne siraɗi miƙaƙƙe, ka taka dukkan muƙamomi. Imam Ali sirrin Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 1, miladiya 2026. Mun haɗu zama na 34 a cikin karatunmu na Risala Amaliya ta Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi dama zilluh. ‘Yan uwa masu mutunci, karatun da ya gabata mun ƙare karatu a cikin kaifiyatu tanajjusil ashiya at-tahira, ta yadda ababuwa ɗarkakakku suke iya zamowa masu najasa. A yau karatunmu zai tashi a inda Sayyid ya ƙulla unwani mai taken Iddatul Masail, mas'aloli da yawa daban-daban game da sha'anin abin da ya shahi najasantar waɗansu ababuwa ko ababuwan da suke ɗarkaka su zama sun samu najasa. Za mu tashi mas'ala na 144, sai da yake cewa ya harumu tanjisu khatti wa kitabatil Qur'ani al-Karim. Haramun ne yi ma rubutun Alƙur'ani mai daraja, yi masa najasa, ya zama kwafi ɗin Alƙur'ani ko shafin Alƙur'ani a najasantar da shi, hakan haramun ne. Wa yajibu izalatin najasati anhu fauran, kuma idan najasa ya taɓi wani shafi na Alƙur'ani ko Alƙur'ani ɗin gaba ɗaya, wajibi ne a kawar da wannan najasa ɗin da gaggawa. Iza tanajjasa aw iza tanajjasa wa iza tanajjasa juldahu, ma'ana ana gaggautar da wanke ko gusar da wannan najasa da gaggawa, iza tanajjasa, in wani shafin Alƙur'ani ya samu najasa. Wa iza tanajjasa jildahu, idan fata Alƙur'ani wadda aka mai marfi da ita ta samu najasa, fa yajibu tadhiruhu, wajibi ne ɗarkake wannan najasa. Iza kana tarkuhu mustalziman lil hataki, in ya zama cewa in an bar wannan gafakkar da najasa yana lizimtar da keta alfarmar Alƙur'ani, to nan ma wajibi ne a ɗarkake wannan gafakka ɗin. Wa kaza yahrumu tanjisu, at-tanjis, haka kuma ya haramta a najisantar da ita wannan gafakka ɗin, ba ma shi Alƙur'ani kansa ba, saboda alaƙarta da shi Alƙur'ani. Wa yajibu tadhiru fawran bin nisba ila al-masajidi wal mashahidi al-musharrafa. Hakanan ya wajaba a ɗarkake da gaggawa ga abin da ya danganci masallatai da hubbare na imamai maɗaukaka, wa turbatul Imam Hussein alaihi salam. Haka idan turba ɗin Imam Hussein alaihi salam, turba a tahira, idan ta samu najasa, najasa ta taɓa ta, to ɗarkake ta da gaggawa wajibi ne. Bal ba wa fi hukumiha turbatir Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A cikin wannan hukuncin ta hadda turba ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙasa ta haramin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sa'iril ma'sumin, da sauran ma'asumai, alal ahwat, a bisa ihtiyadi, ba wai iya turba al-mutahhara ba, a hada turba ɗin ar-rasul al-akram, annabi mafi mutunci, turba wadda take da alaƙa da haraminsa, ita ma idan najasa ya same ta, wajib ana a ɗarkake ta da gaggawa. Haka da sauran turba ta hubbaren ma'asumai a bisa ihtiyadi. Mas'ala na 145. Ya harumu, yana haramta, wada'ul Qur'an, aza alqur'ani ala ainin najasati, a bisa ainihin najasa. Ya zama wannan ainin najasa ne, sai a ɗau Alƙur'ani, wal iyazu billah, a ɗora a kai. Yin haka haramun ne. Mislu dammi wal maitatu, kaman kwatancin jini wanda ainin najasa ne, sai a ɗau Alƙur'ani a ɗora saman jini. Wal maitati, da mushe, abin da yake mushe najasa ne, haramun ne ɗora Alƙur'ani a kansa. Wa in kanat yabisa wa jaffa, ko da wannan najasa busasshiya ce, ta ƙeƙeshe, haramun ne a ɗora Alƙur'ani a samanta. Iza kana yu'addu zalika hatakan lil Qur'an, in dai har ana ganin ɗora shi a irin wannan wurin keta alfarma ne na Alƙur'ani. Aw rutuba, ko ko a'a, wannan najasa ɗanya ce, fatasari, tana iya taina so zuwa ga rubutun shi, haramun ne. Wa in lam ya'ud hatakan, ko da idan najasan ta zamo ɗanya, ko da ba a itibarin wannan keta alfarmar Qur'ani ne, haramun ne, ba a zawa. Wa yajibu raf'uhu anha fawran, ya wajaba a ɗauki Alƙur'ani daga kan wannan najasa ɗin da gaggawa. Mas'ala na 146. Yahrumu kitabatul Qur'an bi hibril najis. Ya haramta a rubuta Alƙur'ani da tawadan da take da najasa. Tawada ce, asalin tawada ɗin najasa ne, to sai kuma a ɗauke ta a matsayin tawadan da za a rubuta Alƙur'ani, hakan haramun ne. Walau harfan wahidan, ko da harafi ɗaya ne tak, in dai ana nufin wannan harafi na Alƙur'ani ne, to tawadan take da tawada ta najasa, wanda take da najasa, haramun ne a rubuta. Walau kataba, to da a kaddara a ce an rubuta fa, yalzimu tadhiruhu, ya lizimta ɗarkake shi, aw mahawhu, ko shafe wannan harafin ko rubutun, bil hakki, da karkara, a karkare shi, aw ma shabaha, ko abin da ya kama da wannan, a sa yatsa ko wani reza ko wani abu a karkare wannan rubutu din. Na'am. Mas'ala na 47. Ya harumu ita alquran alkarim lil kafiri, sai ya ce ya haramta bayar da kwafin alqur'ani ga kafiri. A ɗauki ƙur'ani a miƙa shi ga kafiri ya haramta ko haramun ne. In istaujaba hatakal qur'an, in hakan ya wajabcan da keta alfarma alqur'ani. Wa yajibu ahzul qur'ani minhu, ya wajaba a riƙo a amshi wannan alqur'ani daga wannan kafiri, kar a bashi da shiya. Na'am, haka ne, law lam yastalzimul hataka, idan kasancewan qur'ani a hannun shi bai lizimtar da keta alfarma alqur'ani, wa kana sababan lil hidayati, kuma ya zama yana iya zama wa sababin ya shirya, fala hurma, nan haramci ya ɗauke. Amma in dai ba dan wannan ba, to ba a ba kafiri alqur'ani. Kuma in an ga alqur'ani a hannunsa, to ana ƙwace wannan alqur'ani din ne. Mas'ala na 149: iza saqata waraq alqur'ani alkarim, idan takaddun alqur'ani mai mutunci suka fada, aw shay'in akhar, ko wani abu daban, mimma yajibu ihtiramihi, wanda wajibi ne a girmama shi, kal waraqati allati kataba alaiha, kaman takardar da aka rubuta a kanta, aka rubuta ismallahi, sunan Allah, awin nabiyya, ko aka rubuta awin nabi, ko aka rubuta sunan annabi, awul imam, ko imami al-ma'sum, wanda ke ma'sumi, aw sayyida Fatima Zahara salamullahi alaiha, ko aka rubuta sunan Fatima Zahara salawatullahi alaihi ajma'in. To duk wa'annan idan haka ya faru, fil mirhad, a wurin wanka, wajaba ikhrajuhu, fidda wannan takardan ya zama wajibi, wa tatahhiru, da ɗarkake wannan takarda, wa in kallafa ujra, ko da za a yi wannan da jinga ne. Wa amma iza lam yumkin ikhrajuhu, idan fidda shi bai yoyu ba fa, fal ahwadu, a bisa ihtiyadi, wujuban, na wajabci, an yatruka zihab, a daina tafiya, a daina amfani, ilal mirhad, da wannan mirhad din, a daina shiganta, hatta ya kanu bi idmi hilal wa fina'il kitaba, har a ɗauka a yi yaƙini da wannan rubutun ya zuganye, an ga ya ƙare, zalikar warak, wannan takardar yanzu ta zuganye, to sannan a ci gaba da amfani da wannan bayi ɗin. Amma matuƙa ana itibarin wannan takardar da aka gagara fitar da ita kuma tana nan da wannan rubutun ma'asumai, to dole a ƙaurace ma wannan yauce ɗin har lokacin da aka samu yaƙinin zuganyewa wannan takarda ɗin nan. Wa haka za haka zance yake, iza saqata shay'un, idan wani abu ya fada, min turbatil husainiyya, da daga turban husainiyya, fi baitil khala, a cikin ɗakin, a cikin wurin wanka, aka samu aka yi rashin sa'a, turba husainiyya ta balle ta fada, wata azzara ikhrajo, kuma ya gagara a fitar da ita wannan turba din, wajaba tarku takhalli, nan wajibi ne a ƙaurace ma wannan wurin wanka. Ya wajaba a bar at-takhalli, kewayawa, fi zakal makani, a wannan wuri, hatta tazula turba, har sai an tabbata wannan turban ta kau, wata da makhala, ta zuganye, to sannan a ci gaba da amfani da shi. Amma matuƙa na itibarin tana nan kuma an gaza fidda ta, to haramun ne mu'amala da wannan kewayawa a wannan wurin wanka ɗin nan. Mas'ala na 149: ya harumu, ya haramta, akalu wa shurbin najis, ci, an ga akalu wa shurbun najis, da a ci da a sha najasa haramun ne. Aw mutanajjis, haka haramun ne a ci ko a sha abin da aka yi ma najasa, kama il mutanajjis, kamar ruwan da ɗarkaka ne amma sun samu najasa, haramun ne shan wa'annan ruwa. Wa haka za ya harumu id'ami zalika lil gairi, haka nan kuma duk wani abinci ko abin sha da aka san najasa ne, haramun ne ciyar da shi ga wani, hatta al-atfal, hadda ko 'yan yara da ba su kai takalifi ba, binisba ila ainin najisi, dangane da ainihin najasa, ba mutanajjis ba, khasa keɓe. Idan ya zama ainihin najasa ne, to hatta da yara waɗanda ba su kai haddin takalifi ba, haramun ne shayan da su.
Walakin iza akala tifilu at-ta'ama an-najisa, sai dai idan yaro ya ɗauki abinci mai najasa ya ci, min tilqa'i nafsihi, ta karan kanshi, lam yajib man'ahu, hana shi cin wannan abu ba wajibi ba ne, in lam yakun lizalika najisu darar alaihi, idan har an san wannan abin mai najasa ne, kuma in ya ci ba zai cutar da shi ba, to hana shi nan ba wajibi ba ne, ana iya ƙyale sai ya ci abinsa. Mas'ala na 115: la ishkala, babu ishkali, fi bai'i, a cikin sayarwa, au i'arati, ko ba da aron, abu annajisu mai najasa, allazi yumkin tadahiru, wanda yana yiwa ɗarkake shi, ba abin da bai yiwa ba ne. To in dai wannan abin na najasa kuma ana iya ɗarkake wannan najasa ɗin, babu iskali, inji Sayyid, a cikin sayar da wannan abin ko kuma ba da aronsa. Iza akhbara al-mushtari aw al-musta'ir, in aka ba mai saya ko kuma mai aro labari bi najasatihi, cewa wannan abin najasa gare shi da zan saida ma, ko wannan abin da zan baka aro yana da najasa, to in dai haka ya faru, babu iskali ga wannan. Wa haka zal ikhbaru fi ma iza wajaba akal najis, haka nan yake ba da labari ga abin da ya zama wajibi ne, wannan yana iya wajabtar da cin najasa, aw shurba, ko shan, ko kuma shan najasa. To ba da labari ne wajibin, wajibi ne ka faɗa wa mutum wanga abu da zaka ci, wane, wannan abu da zaka sha yana da najasa, nan wajibi ne. Mas'ala na 151: idza ra'a ahadan ya'kulu najasa, idan wani ya ga wani yana cin najasa, aw yusalli fi saubin najis, ko ya ga wani yana yin sallah da tufafi masu najasa, lam yalzim ikhbarahu, ba dole ba ne sai ka bashi labari, tunda shi bai sani ba yake nan yana cin abin, ko yake nan yana sallah da wannan rigan ko wandon da yana da najasa. Kai ka sani, ba naka ba ne, sai ka sanar da shi. Mas'ala na 152: idza kana mawdu'un min firashi shahsi aw manzilihi najisan, idan ya zama cewa wurin shimfiɗar mutum ko a gidansa, a wani ɓangare na masaukinsa akwai najasa, wara'a mulaqata sauba man yadkhuluna zalikal manzil, sai ya ga haɗuwar tufafin waɗanda ke shiga wurin wajensa sun haɗu da wannan wurin wanda ke da najasa, au badanihim, ko a jikinsu ya haɗu da wannan wurin, au ai shay akhar, ko wani abu daban, minhum, daga mutanen da ke zuwa lil mawdu'in najis, sun haɗu da wannan wurin wanda ke da najasa, wa hiya martuba, kuma ita wannan najasa mai ɗanyi ce, lazima alai ikhbaruhum, ya lazimta akan sa ya ba su labari, alal akhwat, aka bisa ihtiyadi, wujuban, na wajabci. In kanu qad hallu duyufan, in sun zo mai ne a matsayin baƙi, alaihi, a kansa, wa bi da'awatin minhu, kuma su kiran su yayi su zo, to saboda wannan in dai shi kira su zo, to yanan a bisa ihtiyadi na wajabci, to ya sanar da su, ya ba su labari yawa. Amma in ba hakan ba ne, kawai ƙyale su da sha'anin su. Mas'ala na 153: iza alima sahibul manzil, idan ma'abucin gida ya san, fi asna'il akali, a tsakiyan ana cin abinci, sai ya samu ilimi, bi najasati ta'ami, cewa wannan abincin ya zama najasa, yana da najasa, wajaba alaihi ikhbara duyufahu, ya wajaba a kansa ya ba da labari ga baƙinsa. Amma law alima ahadad duyuf, da ɗayan baƙin ne ya sani, bizalika, da wannan, lam yalzimu ihbar al-akharina, ba dole ba sai bai lizimce shi ba ya sanar da sauran, ya ƙyale sauran kawai, sai ya ƙyale su ci abincin su kawai, ba dole ba ne sai ya sanar da su. Mas'ala na 154: idza tanajjasa shay'u, idan wani abu ya samu najasa, allazi ista'arahu min ahadin, wanda kai wannan abin ka aro shi ne daga wani, sai ya samu najasa, fa in kana yuhtamalu anna sahiba shay'i yasta'miluhu, in ana ihtimalin me wannan abin da ka aro zai yi aiki da shi, Fil umuri allati yushtaratu fi taharatihi, ga al'amuran da ake sharɗanta tsarkinsu, kal libasi, kaman tufa ka aro suka samu najasa, almusta'mil fi sallati, wanda ana amfani da wannan tufa a sallah, to sai ka are su ga wani, da ka ara suka samu najasa a hannunka, yalzimu alal akhwati wujuban, ya lizimta a bisa ihtiyadi na wajabci, an ga ikhbar sahibul ariya, ka ba wanda ya baka aro labari, bi najasati ha, cewa wannan rigan da ka ara min ko wannan da ka ara min najasa ya same shi kaza. Walakin idza kana sahibal ariya, amma in ma'abucin ba da aron, la yasta'miluha fi ma yushtaratu fihi tahara, dama wa'annan kayan ko wannan shimfiɗan bai amfani da ita a cikin abin da aka shar'anta tsarkinsa, lam yajib ikhbarahu bi najasatihi, ba dole ba ne, sai bai wajaba ba ka bashi labarin cewa rigar nan da ni ara ta samu najasa a hannuna. Mas'ala na 155: iza akhbara sabiyu al-murahiqu, idan yaro wanda ya kusa balaga, bai balaga ba kenan, bai riga ya kai haddin takalifi ba, sai ya ba da labari, shine sai da ya ce wa huwa allazi qaraba al-bulugha, shine wanda kusa balaga, sai ya ba da labari bi najasati shay'in, ya ce abu kaza, rigan nan ko kazan nan yana da najasa, aw qala bi annahu dahirun, aw qala bi annahu dahara shay'an, ko ya ba da labarin ya tsarkake wani abu wanda yake najisan, mai najasa, yuqbal kalamahu, za a karɓi maganarsa. Misali, yaron da bai balaga ba, ana amsa shaidarsa idan ya ba da shaida da abu kaza ɗin nan da za a yi sallah da shi, rigan nan ko wandon nan yana da najasa, ana karɓa. Haka riga da ake mu'amala da ita ko wani abu da ake mu'amala da shi na ibada wadda take da sharaɗin tsarki, idan an tabbata na da najasa, sai wani yaron da yake murahiki ya tsarkake ta, sai ya ce wa wanda yake babba, "Na tsarkake wannan rigan da ke da najasa," ana karɓar maganarsa. Shine abin da ake nufi a wannan wurin insha Allah. A bayan wannan unwani na da sirima taken iddatul masail, sai ya zo ga unwani mai taken al-mudahharat. Al-mudahharatu ma'ana abubuwan da ke tsarkakewa. Can baya mun faɗi, an yi karatu akan annajasatu, abubuwan da an najasa. To nan kuma sai da ya zo da zance akan almudahharatu, ababuwa waɗanda su ko in abu ya zamo najasun, ainun najasa ko mutanajjis, to waɗanda almudahharatu suna ɗarkar da shi, su maida shi ga asalinsa, su maida mutanajjis ga asalinsa na me? Na ɗarki. To wayannan su ne mas'alolin da za mu shiga in Allah ya yarda. Mas'ala na 156: المطهرات التي تطهر الأشياء المتنجسة, ababuwan da suke masu ɗarkakewa, waɗanda ke ɗarkake abubuwa masu najasa, 12 qisman, kaso 12 ne. Can mun faɗi annajasat, abubuwan da yake annajasa ƙwara 11. To ababuwan da ke ɗarkake najasa su kuma ƙwara ƙwara 12 ne. Al'awwal, abu na farko mai tsarkake najasa, alma'u, ruwa. Idan abu ya zama yana da idan abu ya zamo ainun najasa, sai ya taɓa wani abu mai tsarki, wannan abin ya koma almutanajjis, to ruwa na tsarkake shi ya koma a halinsa na tsarki. Asani, na biyu daga abin da ke tsarkakewa, al'ardu, akwai ƙasa. Ƙasa na tsarkake najasa. Asalis, abu na uku mai tsarkake najasa, ashamsu, garji na zafin rana yana tsarkake najasa. Arrabi'u, na huɗu, al-istihala, juyawa tana tsarkake abun da yake najasa ne, in ya juya ya koma ɗaɗɗarka. Alkhamis, abu na biyar, nuqsanu sulasai al-asir al-inabi. Asirul inabi a baya mun yi magana akan najasansa. To idan Kaso 1/3 nashi ya kafe, ya ɓace wajen tafarfasa. To wannan ɓacewan 1/3, kafewan 1/3 nashi yana tsarkakar da shi. Bina ala najasatihi bil gilyan, bisa ga ginan cewa dama a baya an yi maganan cewa idan ko an tafarfasa shi ne da wuta, shi najasa ne. Ilman bi anna al-asir al-inabi, tare da sanin cewa asir ɗin inab ya harumu tanawuluhu, cinsa, shansa ya haramta, bil gilyan, da tafarfasansa, in an tafarfasa shi, sawa'un qulna bi najasatihi amla, duk ɗaya mun ce shi najasa ne ko mun faɗi najasansa ba. Wala ajali hilliyatihi, amma saboda ya zama halas, labudda min nuqsani sulusai, min nuqsani sulusaihi, afwan, dole sulusai ɗinsa, ma'ana 2/3 nashi ya zan sun ragu, bin nari, da wuta, idza kana qadagala bin nari, in ya zama an tafarfasa shi ne da wuta. Amma idza kana qadagala min nafsihi, idan ko qadagala ya tafarfasa ne da karan kansa, fala yahillu, nan bai halitta, illa idza sara khallan, sai in ya koma kunu. Sanda ya tafarfasa da karan kansa ba ta hanyar wuta ba, ya juya, ya fita daga asalin wani abu ya koma wani abu, ma'ana ya koma kunu, to nan magana harancinsa da najasancinsa ya kau. Abu na shidda, al'intiqalu, cirata. Wani abu yana iya zama najasa ne, amma saboda ya cirata daga nan, daga ɗan adam zuwa ga wata halitta daban kamar sauro, shikenan wannan yana zama da shi da ɗarka. Asabi'u, na bakwai, al-islamu, musulunci. Musulunci yana tsarkakewar kafiri. Muna ji wasu gun ahli sunna, in mutum ya musulunta a ce yayi wanka. Ita la ilaha illallah ta fi komi tsarki. Wanda ya musulunta bai buƙatan yayi wanka, sai dai idan ya zama cewa bayan ya musulunta ya yi janaba da abin da ya kama da wannan, ko kuma ta yi haida da abin da ya kama da wannan. Amma ita la ilaha illallah din, ita wannan karan kanta, musuluntan da ya yi ɗarki ne gare sa, bai da buƙatan wani gasalu ta'amidi, sai an je an mai wankan ɗarki, bai da buƙatan wannan. Asamin takwas, at-tabi'iyya. Tabi'iyya biya, ita ma tana tsarkakewa. Duk wannan za mu zo da bayani ɗaya bayan ɗaya a kai. Shine wannan abu ne mutanajjis, wajen wanki ka cuɗanya, hannunka ya cuɗanya da wannan abin, to sadda wancan abin da kake wanki ya tsarkaka, hannun ma da ke wanki ya tsarkaka, bai da buƙatar shi ma daga baya a ce sai an kuma tsarkake shi. La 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 la. Abu na attasi'u, na tara, zawalu ainin najasa, gushewa ainin najasa shi ma tsarki ne. Jini ne ya taɓa wani wuri, to sadda jinin ya kau, shikenan ya tsarkaka. Al'ashiru, na 10, al-istibra'ul hayawan aljallala, dabba wadda take cin ƙazanta, kashin ɗan adam, najasa ce. To me ke tsarkake ta? Al-istibra, ana yi mata istibra'i. Kowace dabba, tun daga kaza, agwagwa, akuya, sanuwa, raƙumi, kun da irin adadin kwanukan sa. Gaba za mu je yi ji adadin yadda ake badawa. In kaza ce ke cin najasa, kwana nawa ya kamata a killace ta ta tsarkaka? Wannan killacewa ɗin nan mai tsarkakewa ce ga dabban da take mai najasa. Alhadi ashira, abu na 11, giyabul muslim, fakuwar musulmi, tsarkaka ne ga kayansa da yake muzawala da suwa. Asani ashira, abu na 12, zahabu dammil muta'arif min alhaiwan, tafiyar jini ya ɓace wanda aka yi al'adanta daga dabba. Sai sayyid ya ce wa sayati tafsiru ahkami hadhihi almutahharati, rarrabewan bayani akan wayannan abubuwa 12 masu tsarkake najasa, bayanin su zai zo rarrabe dimnil masail taliya, a cikin mas'alolin da ke tafi. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala, a karatunmu ko zamanmu na 35, insha Allah za mu fara da ɗayan mudakharatu, shine alma'u, mu faɗi ahkam da hukunce-hukunce da mas'alolin da ya rattabu akan ruwa, ta yadda za a yi su tsarkake da irin nau'in ruwan da ke tsarkakewa. Saboda haka insha Allah a nan za mu dakata, sai na haɗe da ku a zama na 35.
5 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: ɗaba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai kwance ne ya alfasalumi. Imam Ali sirrin Allah da jin batun masoyina. Ina cikin kejin ƙarfe, alzo ka yaye hammoni. Masu jadani alisa so ta ka harraka su su san kaini.